Shirin tada komaɗar da tattalin arziki ya samu sanadiyar cutar mashaƙo, wato COVID-19, da aka fi sani da NG-CARES, wani agaji ne daga Bankin Duniya haɗin gwiwa da gwamnatocin tarayya da na jihohi. Shirin dai musamman na da manufar agazawa dangogon masu ɗan ƙaramin ƙarfi daban-daban da wannan cuta ta yi wa sana'o'insu ta'adi, da suka haɗa da manoma da masu matsakaita da ƙananan sana'o'i da dai sauransu. Ɓangare na biyu na wannan shiri, wato Result Area 2 a Turance, na da manufar haɓaka samar da abinci da inganta ɓangarora daban-daban da ke da alaƙa da hakan, inda kuma a ƙarara yana ɗaya daga cikin muhimman ɓangarorin da shirin na NG-CARES aka fi ganin tasirin su a jihar Zamfara. An dai damƙa alhakin aiwatar da wannan muhimmin ɓangare na NG-CARES ga ofishin aiwatar da shirin Fadama na jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin haziƙin jagora kuma masani a wannan ɓangare, Alhaji Ismaila Abubakar Riɓe.
Ofishin Fadama shi ne aka ainihi ba dama na ya ainihin samar da sakamako na wannan ɓangare na biyu na wanga gagarumin shiri. Shi shirin NG-CARES, kamar yadda aka yi sani, shiri ne gaskiya mai faɗi wanda yana da ɓangarora guda uku. Ɓangare na farko da a Turanci ake ce ma Result Area 1, akwai ɓangare na biyu da ake ce ma Result Area 2, akwai ɓangare na uku da ake ce ma Result Area 3. To, dukkansu a ƙarƙashin shirin NG-CARES suke, kuma kowane ɓangare gaskiya yana da tashi manufa. Fadama, hukumar Fadama ita aka ba dama ta gudanar da ɓangare na biyu na wannan shiri. Ɓangare na biyu kuma shi manufa ta yi shine ya inganta samar da abinci ga al'umma da kuma ya inganta hanyoyin ainihin sarrafa abincin nan da kuma kare shi daga lalacewa. Shine ainihin manufa ta wannan ɓangare da Fadama ke gudanarwa. To, ƙarƙashin wannan manufa an hitar da ainihi abubuwa guda huɗu waɗanda su za su taimaka a cimma wanga ƙuduri na samar da abinci da kuma ainihin sarrafa shi da kuma kare shi daga lalacewa. Waɗannan ainihin ƙananan ɓangarora guda huɗu su ne kamar yadda insha Allah zan yi maka bayani yanzu. Ɓangare na farko muna ce mashi DLI 2.1. 2.1 ɗin nan shine kashi na farko. Shi kuma ainihi ya ta'allaka ne ga ba manoma tallafi na abin da zai haɓaka aikin gona, na abin da zai haɓaka noman abinci, kamar ainihin takin zamani, ingantattun iraruwa da magunguna na feshi na kashe ƙwari da hakukuwa, da kuma magunguna na wanke iri, da kuma uwa uba ba da fasaha ga ainihin masu amfani da waɗannan kayayyaki, fasaha ta yadda za su yi amfani da su sosai domin cin ainihin gajiyarsu ƙwarai. Fasaha a koya masu yadda za su yi amfani da waɗannan kayayyaki, yadda za su haɗu a ƙungiyance su taimaka ma juna, ko su nemi ainihi wani taimako ma wanda ba na Fadama ba domin inganta sana'o'insu na noma. Wannan shine ɓangare na farko. Ɓangare na biyu kuma, kamar yadda aka shata, shine ainihin a gyara hanyoyi waɗanda za su sadar da manoma ga gonakinsu ko su sadar da manoma ga kasuwanni inda za su je su sayar da kayayyakinsu na noma. Bancin wannan, akwai ɓangaren gyaran hanyoyin ruwa ga waɗanda ke da dam-dam, ɓangaren gyaran hanyoyin ruwa, akwai ɓangaren gyaran gonaki waɗanda suke fuskantar barazana ta zaizaya ƙasa da sauransu. To, ita dai gwamnatin jihar Zamfara Lokacin da duk ake waɗannan shirye-shirye da aka ba da dama a zaɓa, ta zaɓi ɓangaren ainihin gyaran hanyoyi ƙanana waɗanda za su haɗa mutane da kasuwanni ko su haɗa su da karkara inda gonakinsu suke, inda za su yi aiki. To wannan shine abin da muke yi a ɓangare na biyu. Ɓangare na uku shine kuma kayayyakin aiki waɗanda za su taimaka ma mutane wajen noman abinci ko wajen sarrafa abinci ko wajen kare abinci daga lalacewa. To su ne kaga kamar ƙarƙashin wannan ɓangare mun ba da wannan babban injin wanda ke ainihi taimaka ma mutane wurin zaho ƙasa, wanda ake ce ma power tiller, an ba da shi. An ba da ƙananan injinona na niƙan tumatur ga ainihin mata. An ba da ainihi ƙananan dabbobi waɗanda za su taimaka ma ainihi mutane wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum domin samun abin da za su ainihin rage raɗaɗin talauci. To dama dai ka san shi shirin wanga ainihin shi an hito da shi ne saboda sauƙaƙa ma mutane halin talauci da suka shiga lokacin da waccan matsala ta cutar mashaƙo ta game duniya. To an sa rai daga cikin wahalhalun da manoma ke yi, tun da wuya ka ga wanda yana noma bai kiwon waɗannan ƙananan dabbobi. An sa ran yawancin manoma sun sassayar da su, sun ci abinci wancan lokaci da sauran bukatoci. To yanzu ana ba da su ne da zimmar su ci gaba da riƙe su suna kiwo kamar yadda suka saba yi. Yau da gobe, yau da gobe suna haihuwa, suna samu, suna rarrage matsalolinsu na yau da kullum. To shine wannan ɓangare na uku. Ɓangare na huɗu shine ainihi ɓangare na inganta kasuwanni inda ake saye da sayarwa na kayan gona, na kayan abinci, na dabbobi. To ƙarƙashin wannan, idan yawancin mutane za su tuna shirin Fadama, kamar yadda duk muka sani ya daɗe. To ƙarƙashin abubuwan da muka yi can harko-harko akwai waɗannan layin kasuwanni da aka yi. Yau da gobe, yau da gobe, mutanenmu yawanci suna da sakaci wajen kula da abubuwa. Wasu wurare za ka je ka ga waɗannan layukan kasuwa wallahi duk sun lalace. Duk da abin da mutane ke samu gare su, sun ba su sun lalace. To shi wanga shiri ya zo ne don ya taimaka ma mutane, wanga ɓangare don ya taimaka ma mutane a gyara waɗannan layukan kasuwanni ko kuma a yi wasu. A bancin wannan gyaran na layukan kasuwanni, akwai maganar yin rijiya ta murtsatse, a ja ruwa daga cikin rijiyar nan a ɗaga su zuwa ga tanki, daga tanki a jawo su a sa su wurare daban-daban cikin kasuwa, yadda mutane za su samu ruwan sha da ruwan wanke hannuwa da na wanke-wanke cikin kasuwa, yadda dai al'amarin tsafta zai inganta cikin kasuwa. Akwai ƙananan-ƙananan bayi da za a yi cikin kasuwar wanda za a ja ruwa a sa ciki, da kuma in ta kama hanyar ruwa inda kasuwa ke da kware, in aka yi ruwan sama suna taruwa, to ana iya yin hanyar ruwa inda za su bi su wuce ba sai sun tsaya ba. To waɗannan su ne ainihin abubuwan da muke yi ga wannan ɓangare.
A wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar a watan Janairun wannan shekarar dai ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon takin zamani da sauran matallafan noma ƙarƙashin ɓangaren noman rani na wannan shiri, waɗanda suka haɗa da takin zamani, ingantattun iraruwa, magungunan wankin iri da na kashe ƙwari da na haki da dai sauransu. Aƙalla manoma 100,000 daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara dai ne aka shata za su amfana da wannan tallafi cikin shekaru 4 masu zuwa.
Da ikon Allah, wannan gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta inganta noma a wannan jiha tamu. Ba kuma wai noma lokacin damina ba, a'a, noma ma na lokacin rani.
Yanda al'umma za su iya zuwa gona a kowane lokaci.
Tallafin ya kuma ƙunshi samar da injinonin huɗa musamman don rage matsalar ƙarancin shanun noma da ake fama da ita sanadiyyar matsalar tsaro. Haka ma an yi tanadi na musamman don baiwa mata aƙalla 2,550 tallafin ƙananan dabbobi domin su kiwata da manufar haɓaka tattalin arzikinsu.
Don girman Allah, a ji tsoron Allah, a taimaka ma gwamnati wurin ƙudurorin da take da shi na taimakon al'ummata. Kada ya zan cewa rijiya ta bada ruwa guga ta hana. Kuma wallahi za mu bi kadin duk inda mun ka kai kaya. Duk inda mun ka samu sabanin haka, lallai kowaye zai fuskanci fushin hukuma.
Da muka tasowa a ce noman rani, ba a taɓa irin wanga shiri da mai girma gwamna ya zo muna da shi ba a wannan jiha mai albarka.
Wannan shiri raya al'umma ne, raya jiha, musamman a halin da ake ciki na talauci da kunci da rashin abinci.
To ganin haka, mai girma gwamna kira da gaske yake yi. Ajanda ce da ya ta noma, to mun ga zahiri ya bayyana. Kuma mai girma gwamna wagga da ya ɗauko, to sai mun ciyar da Najeriya ba ko wancan West Africa ma sai mun ciyar da ta insha Allah.
Bugu da ƙari, an kuma shata gyaran wasu hanyoyin karkara, gyara ko samar da sabbin layukan kasuwa da asibitotan dabbobi, kazalika da samar da tsaftataccen ruwan sha a kasuwanni da dai sauransu. To ko ina aka kwana a fagen aiwatar da wannan gagarumin shiri a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, a gaskiya an samu nasara ga dukkan ɓangarorin da ka ji na lissafa maka ɗin ga. Kuma nasara ce wadda ba sai mun faɗi ba, mutane ma suna ganin ta insha Allah. To wannan ɓangare kam ɓangare ne wanda mu muna alfahari da shi, don kusan ta hanyar wannan ɓangare ne Allah ya ƙara ɗaukaka sunan Fadama. Mu dai kamar yadda na sha faɗi kuma yadda yawancin mutane suka sani, gaskiya shirin Fadama daɗaɗɗe ne. Kuma abin da muke fahimta, shirin Fadama ya karaɗe jihar ga ko'ina. Amma dai gaskiya maganar da nake faɗa maka yanzu, ba mu san cewa akwai sauran hili ga shirin Fadama ba sai zowa shi mai daraja gwamna da ya ba da lokacin shi ya tafi kowace ƙaramar hukuma ya ƙaddamar da shirinmu. To wallahi shirin Fadama ya ƙara hitowa. Wasu mutane ma abun ban mamaki sai su ce, "Ha, shin Fadama ashe akwai ta?" Kuma can gaskiya mun san akwai ta, amma dai wannan abun da aka yi gaskiya ya ƙara fito da ainihin hukumar Fadama ga mutanen jihar ga. Kuma shi wannan ainihin ƙaddamar da taki da mai daraja gwamna ya yi, a gaskiya hukumar Fadama mun ji daɗin shi, shugabanninmu sun ji daɗin shi, kuma hakikanin gaskiya sun gode da wannan al'amari. Mu a hita batunmu ma, don godiyar da muka yi gaskiya ba mu san iyakarta ba. Mun ji daɗi sosai, mai daraja gwamna ya ba da dama, don da abubuwan da muke rabawa gaskiya ba mu taɓa raba abubuwa masu yawa irin haka ba. Akan samo kuɗi daga Bankin Duniya, amma gwamnatocin da suka wuce sukan ɗan yi abin da suke yi su ba mu abin da za su ba mu. Amma ita ga gwamnati kuɗaɗen da aka samu ta ce a yi amfani da su ga mutane. Shi yasa abin ya yi yawa haka. Kuma alhamdulillahi da muka ga irin kulawar da gwamnati ta bayar, mu ma nan hukumar Fadama namu ɓangare muka ce to ya kamata a yi ma gwamnati adalci, a taimaka mata lungu da saƙo na jihar ga duk waɗanga abubuwa su kai. Shi yasa ka ga mun tsaya mun yi wannan rabo duk wata mazaɓa da ke jihar ga, mazaɓa 147, mun yanka mata rabo wanda za a bata. To kaga kayayyakin ga sun kai ko'ina. Alhamdulillahi, muna godiya ga gwamnati, ga Ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan namijin ƙoƙari da yi ma hukumar Fadama. Muna godiya gare shi ƙwarai, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yi mashi jagora, ya taimaka mashi ga sauran ɓangarora su ma ya yi irin abin da ya yi ga wannan. To gaskiya shirin nan ya yi tasiri ƙwarai, ya yi tasiri don da aka rarraba kayayyakin, su waɗanda suka amfana da su ma cire batunsu, waɗanda ba su amfana ba, yadda suke ta shauƙi na su zo su amfana, abin ma har ya wuce da mutum zai yi misalin shi. Ofishin ga namu tun daga wancan lokaci zuwa yanzu, kullum sai kaga tururuwan mutane suna zuwa suna bincike ya za a yi dai su su amfana. Wannan shiri ai gwamnati ta kyauta, mu ma ya kamata mu amfana. Jama'an mu ba su san da haka ba sai yanzu, ya za a yi a samu ciki? Babu rana ta Allah da za a waye gari baka samu wasu mutane sun shigo hukumar ga tamu ba, sun zo nan suna neman bayanai, suna neman a sa su cikin wanga shiri. To su waɗanda suka amfana, ba sai an yi wani dogon bayani game da su ba, don su sun gane ta irin me ake cewa ra'ayil aini.
Ga ta sarai.
Ga ta sarai, sun gane ta ga ta sarai. Ko da mutum dai bai yi amfani da wannan abun ba, don akwai su waɗanda ba su yi amfani da abun ba, amma dai sun sayar da shi, sun sayar da abin da aka ba su, amma sun ji daɗi saboda sun samu kuɗaɗe, sun yi wasu abubuwa waɗanda suka dame su, musamman abinci, sun sai abinci. Waɗanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka yi noman ranin, to shi magana amfani ma a aje ta, shi yana nan ƙasa. Yanzu haka jami'anmu da ke ƙananan hukumomi sun fara tattara mu bayanai na waɗanda suka yi amfani da kayan, irin abin da suka samu da can da kahin su samu waɗanda kayayyakin, irin abin da suke samu idan sun yi noman rani. Za ka ga bambanci mai yawa a gani. Saboda ni, saboda ƙarin wanga tallafin da suka samu, suka ainihin sa shi cikin wannan sana'a tasu, to abin da suka samu ya yawaita ƙwarai bisa ga abin da suka saba samu. So gaba ɗaya gaskiya shirin ya yi tasiri, alhamdulillah. A kawo yanzu mun yi abubuwa cikin wannan ɓangare shi ma da yawa. Ka san su Bankin Duniya da suka shirya wanga shiri, kowane ɓangare sun ba shi target.
Abin da aka so a cimma.
Eh, abin da ake so a cimma. To target ɗin da suka bamu ga wannan ɓangare na hanyoyi, mun cimma shi 100%. A gani, don da yake shi kama ana ɗauka ta kamar ƙaramin ɓangare wanda ba sai an ware kuɗi kamar yadda na farko aka ware mashi ba. Ƙarƙashin shi an ba mu mu ainihi gyara kwatankwacin titi mai murabba'in kilomita 14. To kuma mun yi, don yanzu abin da muka yi har kusan kilomita 15 da wasu ɗigagga muka yi. A gani, saboda akwai titin Damba zuwa Riɓe wanda shi kilomita 5.5 ne. Akwai titin Dosar zuwa Maradun wanda shi kilomita kusan 4, 3.8. Akwai titin Gayari zuwa Budum, shi ma kusan kilomita 4. Kuma waɗannan titunan duk an yi su an ƙare. Akwai titin Gamji, bakin titi hanyar Bakura zuwa Gamji, shi ma lokacin da muka yi na Turanci na mance ban haɗa ba, shi ma mun yi shi kuma an ƙare shi. A gani, to Duk waɗannan wuraren inda muka yi aikace-aikacen nan, da za ka samu dama ka ka tambayi mutanen wurin, da ba ni tsammanin kana iya auna farin cikin da suka yi na wannan aikace-aikace da aka yi musu. Za ka ga jin daɗi ƙarara, murna, sun yi nasara, sun an gyara masu waɗannan abubuwa.
Ina tabbata ma akwai ƙauye sama da 1000 wanda wannan hanyar yana alfahari da ita.
To in aka yi ruwa gaskiya sai mun kewayo kwatarkwashi ga can duniyar da, amma yanzu gaskiya sanadin wagga hanya da aka yi muna dan raba mu samu inda za mu bi mu hayi.
Duk da cewar har yanzu ofishin aiwatar da shirin Fadama na jihar Zamfara na kan haɗa alƙaluma kan hakikanin tasirin da wannan shiri ya yi ga sha'anin noman rani a jihar Zamfara, a nasu ɓangaren wasu manoman da suka amfana da wannan shiri sun ce tuni kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, lokacin da wanga tallafi ya zo ga hannuna na yi amfani da shi, wurin nan da nake noma buhu 12, 11, yanzu na samu buhu 29.
Muna godiya ga musamman shi gwamna da ya zuba kaso, kuma mun ji daɗi, kuma ya ba shi dama duk abin da ya kamata ya yi, ba wani wanda zai mashi katsalandan, duk abin da ya kamata ya yi ya yi.
Kwarai da gaske mun same shi taki na noman rani, kuma mai noman ranin, kuma kamar yadda ya ce dan abin da ya saurata muna nan mun aje, za mu yi garwayin shikka kuma noman damana kamin Allah ya kawo mana na damana. Kuma ya ba mu injinuna, kuma ga yanzu ma suna nan gare mu, mun fara haɗa su, za mu ci gaba da ayyuka.
Alhamdulillahi, a NG-CARES ina ganin shekaru da yawa, musamman da ita Fadama 3 take tallafawa tun tana Fadama 1, Fadama 2, haka je Fadama 3. A gaskiya al'amari ba wai ina so in yi yabo ba, ita gaskiya in ta zo ya kamata mutum ya tsaya ya faɗe ta kuma ya bayani bisa ga abin da ya gani, ko ba haka ba? Mun daɗe cikin wannan shi tsarin, amma dai mai girma gwamna gaba ɗaya kuɗin Fadama 3 baya da buƙata ₦10 a ciki. Shi na sa ya ce ya basu da kuɗin su a so kaya a raba ma manoma domin al'amarin a yi tasiri kuma a harhaɗo da noma a jihar Zamfara. So wannan abin da mai girma gwamna ya yi, gaskiya muna ƙara godiya gare shi. Kuma kaga yanzu ga na damuna ya yi, har yanzu yana nan kan bakan shi akan baya buƙatar komai sai dai a raba ma manoma abin nan, a tabbatar manoman nan sun amfana. Kiran mu ɗaya da za mu
La'akari da irin kyakkyawan shirin da ofishin Fadama na jihar Zamfara ke da shi na lullunka yawan waɗanda za su amfana da matallafan noman a daminar bana, manoma a wannan jiha cike suke da fata cewa idan har lamuran tsaro suka ƙara inganta aka kuma raba tallafin noma cikin lokaci, nan gaba kaɗan jihar za ta dawo da martabar da aka santa da ita a fagen noma a Najeriya.